Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 23. Jin bai kuma magana ba ne yasa ta juya ta nufi kicin, zuciyarta cike da wani irin nauyi da kunya da ta san zai shigo har ya riske ta a dining ɗin da bata tashi ba. Da ta sanya a baya akan shigen da ke jikinta, sai dai lokaci ya ƙure mata tunda ya riga da ya gama ƙare mata kallo akan. Ko ta dawo ta ajiye masa abincin, sai ta yi azaman juyawa don barin wajen. Ga mamakin ta, kawai jin mutum ta yi a fisgo ta dawo da baya cikin matuƙar tsare gida yake faɗin, "Ina zaki? An baki izinin tafiya ne? Oya, koma ki zauna." Ya ƙare maganar da sakin hannunta, yana mamakin me ya hau kansa ne yau akan yarinyar nan. Limshe idanuwansa ya sake buɗe su akan Naila da tuni ta koma ta zauna tare da yin ƙasa da kanta. Ƙirjinta kamar zai faɗo saboda bugu da tsananin mamakin ya Anwar ɗin. Shiru dining ɗin ya ɗauka, sai sautin spoon da ke dukan plate da ya AA ɗin ke cin abinci. Gaba ɗaya Naila a takure take, don har lokacin tana ji jikinta idanuwansa akan da suke. Wani Naila, me ya kai ni saka waɗannan kaya da na zama abin kallo a wajen wannan guy ɗin? Naila ta tambayi kanta a cikin zuciyarta tana mai janyo wayanta da ke bisa dining. Ta shiga latsawa tamkar mai yin wani abu. Cikin haka kiran Momi ya shigo. Wani daɗi ya lulluɓe zuciyarta, ta ɗaga kiran muryar cike da shagwaɓa take faɗin, "Momi, good morning." A ɓangaren Momi ta amsa cike da kulawa tana tambayan Naila game da maganin da malam ya bayar. Sun sha ɗin tare da ya AA ɗin? Laila take da kai kamar Momi na wajen kafin ta furta, "Eh Momi, mun sha, ga ma shi nan zaune yana karyawa." Wajen Momi ta wayan Momi ta umarci Naila ta baya AA ɗin su yi magana. Hakan ya sa Naila duban ya AA tana miƙa masa waya. Ya amsa yana jifanta da harara. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta tana tunzuro baki. Ko da suka gama wayan da Momi, maimakon ya miƙa mata wayan sai ya ajiye kusa da nashi yana ci gaba da cin abincinsa. Da Naila ke ganin gaba ɗaya ya ƙi sauri ya gama. Gashi tana son tashi amma babu hali tunda ya kafa ya tsare. "Ke an jima da dare ina buƙatar ki yi abinci na kamar mutum huɗu za su yi dinner. Ina so a yi har da wannan lemon zoɓon da kike yi. Duka abin da za a yi su zama masu sauƙi ba masu nauyi ba, kin gane?" Anwar Mai Nasara yayi maganan yana ajiye spoon ɗin hannunsa. Idanuwansa fes akan Naila da ta sake tana sauraron sa. Jin ya dasa aya ya sa ta dube sa tana faɗin, "Okay, za a yi insha Allah. Sai dai babu zoɓon, ya ƙare, sai an nemo. Zan kira Biliya ya siyo ya kawo, sai kuma me babu?" Eh yayi magana da sake jefa mata tambaya. Naila ta furta, "Shikenan kawai, komai akwai." Ta yi magana cikin sanyin murya tana sake yin ƙasa da kanta kamar munafuka. Miƙewa yana kwasan wayoyi har da Naila ya fara takowa don barin dining area ɗin. Kamar jira ya juya baya Naila take ta yi saurin miƙewa tana baza ido saman dining ɗin don ɗaukar wayanta, sai dai wayan babu wayan, babu alamanta. Hakan ya sa ta ɗaga murya ta yadda zai iya jiyowa take faɗin, "Ya wayata kamar ta ka haɗa su da naka." Wani harara ya goye mata yana ci gaba da tafiya abinsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Hakan ya sa Naila jin wani baƙin ciki ya mamaye zuciyarta. Me yana wani tafiya min da waya kuma? Naila ta yi magana a fili tana nufan hanyar bedroom ɗinta a fusace, don zuciyarta ba ƙaramin haushin abin da ya ta ji ba. Ko banza wayan da yake ɗebe mata kewa da karance-karance da sauran karatu ko wa'azi, gashi ya tafiyansa da shi. Duk yana cikin irin ƙiyayyen da yake yi miki Naila. Shi yasa duk abin da ya san zai ɓata miki ran shi, shi yake yi. Wannan wani irin rashin ƙauna ce yake gwada miki? Wani ɓangaren na zuciyar Naila ke raya mata hakan. Ta zauna a sofa tana share hawayen takaici. Umarnin yin girkin da ya bata na sake dawowa cikin kwanyanta, tana sake ji takaicin sana lulluɓe ta. "Shikenan Naila, kin zama 'yar aiki. Ta ya zaki sake iya girki da zai fita kunyar abokansa, alhali ita amaryarsa ya dace ta yi hakan ba ke ba? Yayi hakan ne don ya sake nuna miki baki da wani amfani a gare sa idan ba ta wannan ɓangaren ba." Har ila yau dai wani ɓangare na zuciyar Naila ke magana. Hakan yasa Naila sake sakin hawayen da ke cikin idanuwanta. Zuciyarta na sake shiga cikin ƙunci mara misaltuwa. Sai dai ta yi alƙawari za ta bi shi ta yi masa dukkanin biyayya a matsayinsa namiji a gare ta da take neman aljanna a gunsa, da kuma darajar iyayensa da take ganin ƙimansu fiye da komai da kowa cikin wannan duniyar tata mai cike da ruɗani da jarabawar rayuwa. Yadda zuciyarta ya karye nesa da sakin kuka mai sauti, ko za ta ji sauƙin irin tuƙuƙin da zuciyarta ke yi. Allah sarki Naila, sorry, kin ji? Jarabawan ki kenan. Cewan ɗan sabo ina mai fitowa don bin bayan AA Mai Nasara don ganin wainar da za a soya a sashen Huda. Tun ƙarfe 10 AM Huda ta tashi ta gama shiryawa cikin ƙananan kaya da suka kama jikinta. Ko ina jikinta na fidda sassanshen ƙamshi, sai dai sam zuciyarta babu sukuni. Tana cikin tsananin ruɗani da tunanin abin da ke faruwa da ita tsakaninta da AA Mai Nasara. Ya zama dole ta san abin tun kafin wankin hula ya kai ta ga yin dare.
Ɗakin da AA Mai Nasara ya kwana ta fara nufa. Ganin ɗakin a buɗe babu kowa a ciki ya sa ta fitowa ta nufi side ɗinsa. Sai dai nan ɗin ma babu shi. Haka ta fito jikin har wani rawa na ɓacin rai yake. Ko dai yana sashin waccan yarinyar ce? Wani sashi na zuciyar Huda ya raya mata hakan. Cikin matuƙar faɗuwar gaba ta dafe jikin kujerar da ke gabanta tana sakin ashar. Da ƙyar ta yi kanta ga dining area da ta hango yadda masu aikinta Talatu da Zinatu suka shirya wa matsan da Naila ta zubo breakfast a ciki. Zama ta yi tana serving kanta abin da za ta ci. Bayan ta fara ta haɗa tea cikin cup. Allah Allah take ta gama cin abincin ta bi sawun AA ɗin har sashin matsiyaciyar yarinyar, kamar yadda take kiran Naila a zuciyarta, don ganin me ya je yi, alhali lokacin ta ne, kwanakinta ne na amarci don kaiwa kyakkyawan tanadi da barin morewar rayuwanta da Ammar ɗin kamar yadda ta tsara. Sai gashi kwanaki 2 rak har ta fara fuskantar ɓacin rai da taraddadi akan Anwar ɗin. Zancen zuciyarta ya yanke ne a lokacin da AA Mai Nasara ke ratsawa daga side ɗinsa ya nufo ɓangaren dining ɗin, domin yana kyautata zaton Huda na wajen a yanzu. Wani kyakkyawan murmushi wadda ta sakar masa tana kafe sa da ido har ya ƙaraso wajen dining ɗin. Maimakon ya zauna sai ya yi tsaye a kanta yana binta da wani irin kallo da yawa ganin Huda nauyi. Ta yi saurin janye idanuwanta daga kansa. Gabanta na wani irin masifan faɗuwa. Sai yanzu ka tashi kenan? Ina fata kin yi sallah asuba da ba baccin asara kika kwanta daga daren jiya zuwa safiyar ba. Dan na fara laƙanta sam baki damu da ibada ba. Kina da manyan kura kurai akan addinin ki, Huda. AA Mai Nasara yayi maganan yana ji zuciyarsa na ɗaukan zafi sosai. Takaicin Huda ke lulluɓe zuciyarsa har yake tuhumar kansa yadda idanuwansa suka rufe a kanta. Huda ta yi ƙarfin halin duban sa tana maraice face cike da shagwaɓe take faɗin, "Me ka ɗauke ni, baby? Na yi sallah mana yanzu. Dan Allah baby, ya dace a ce jiya ka kulle kanka a ɗaki saboda baka son kasancewa da ni? Ni fa amarya ce da ya dace a ce ina samun tarayya daga gare ka. Na san na yi maka babban laifi da ban sanar da kai ƙaddaran da ya raba ni da Enough Hudalla, kada ki sake ki ce za ki raina min hankali a nan. Ni ba sakare ba ce kuma ba daƙiƙi ba ne da za ki zo min da rainin hankali. Kin ji ni AA Mai Nasara na buɗe baki na tambaye ki me ya raba ki da budurcinki?" Muryar Anwar Mai Nasara cike da tsawa da matsanancin fushi ya daki kunnuwan Huda. Ta shiga gyaɗa kai kamar ƙadangaruwan bayan ta yi azaman toshe kunnuwanta. Murya na rawa take faɗin, "Sorry baby, ka yafe min please. Wallahi ina tsananin son ka, ba zan iya rabuwa rayuwa babu kai ba, kamar yadda ni ma ba zan iya rayuwa da fasikar mace ba. Alhali ni ban zama fasiki ba. Wanda ba zan iya ci gaba da kasancewa da macen da ta riga ta san wasu kafin ni ba, saboda ina tsananin kishin da ba zan iya misalta ba. Na yi nadamar sanin ki a rayuwata ke ba ma ban ma san ta na fara son ki ba, Huda." AA Mai Nasara yayi maganan idanuwansa na rinewa da wani azababban ɓacin rai. Shi kadai san yadda yake ji cikin zuciyarsa. Cikin sauri ya bar wajen yana ficewa daga sashin baki ɗaya. Ya nufi compound don isa parking lot. Ya ɗauki motar sai ya fice don zuwa gidan Momi. Huda da ta zama tamkar gunkiya inda AA Mai Nasara ya bar ta ne, ta saki wani uban kuka cike da firgici ta shiga neman line ɗin Hajiya Zaniza don shaida mata kwaɓewar lamura. Gashi har ya fara ikirarin ba zai iya rayuwa da ita ba. Abin da take ji a ranta hakan ba zai taɓa faruwa ba. Matuƙar akwai bokaye a doron duniya da za ta zube kuɗi su biya buƙatunta. Ko da ta kira wayan Hajiya Zaniza ta gaya mata kwaɓewar lamura, Hajiya Zaniza sai da ta shaida mata cewa ta kwantar da hankalinta. Yanzu haka tana hanyar zuwa wajen Boka Tsigau ne. Don haka da zarar ta dawo daga wajenta nan gidan za ta tarzo. Dr. AA Mai Nasara yana isa gidan Daddy bayan ya faka motarsa a parking space. Maimakon ya fito bayan ya kashe motar, sai ya janyo wayoyinsa da na Naila da ke zube bisa seat. Ya ɗauki na Naila yana juya ta a hannu kafin ya latsa idanuwansa ya sauka bisa pic ɗinta da ya mamaye screen ɗin. Ta yi kyau sosai a cikin hoton wanda ta ɗauka babu ɗan kwali, sai dogon gashin ta da ta raba shi gida biyu. Jelan gashin ta yo gaba da shi maimakon baya. Murmushinta mai kyau ta yi cikin hoton wanda ya ba dimple ɗinta damar loɓawa. Anwar Mai Nasara ya wani taɓe baki yana sweeping screen ɗin ashe da pin code. Hakan ya sa shi jan tsaki yana ajiye wayar inda ya ɗauke ta. A fili ya furta, "What wrong with me ni? Eh, me ya haɗa ni da wannan yarinyar nan ne ma wai?" Wani tsakin ya kuma ja yana ɓalle murfin motar ya fice zuwa cikin gidan. Da Amal ya fara cin karo a babban falon nasu tana kallo. Gaida shi sai tana tambayar ya ya me sunan ƴan gayu, muna ta missing ɗinta. Rara ya zabga mata yana faɗin, "Ina Momi, tana ɗakin ta ne?" "A'a, tana tare da side ɗinta." Ciwon Amal kenan. Hakan ya sa Anwar Mai Nasara bin bayan side ɗin Daddy yana mamakin yadda bai ga motar Daddy a waje ba, kuma ashe yana gida. Da sallama ya shiga falon na Daddy. Momi ce ta amsa sallaman nasa, idanuwanta a kanta har ya shiga cikin falo. Ya nemi kusa da Daddy ya zauna yana gaida iyayen nasa cike da ladabi da girmamawa a gare su. Su ma suka amsa cike da kulawa. Kafin Momi ta dube su tana tambayan ya ɗiyanta da Huda.
Ya bata amsa da duk suna lafiya lau. Daga haka Daddy ya jefa masa tambayan, "Anwar, wani week zaka koma aiki ne? Akwai wata mara lafiya da Alhaji Mutawalli ya yi min magana akan yana so ta same ka a can asibitin ku ka ganta. Ya ce da zaran ka koma sai ka neme sa don ya tura su da gaggawa." "Next week insha Allah zan koma, Daddy. Zan kira ka da zaran na koma. Akwai wata patient ɗin da Dr. Hisham ya shaida min zai turo ta can Nizamiya ɗin. Duk na ce masa sai next week ɗin idan na koma zan masa magana." Ciwon AA Mai Nasara yana mai da dubansa akan Momi. Daddy ya furta, "To Allah ya kai mu, ya ci gaba da kyau. Ya ci gaba da baku nasara a dukkan abin da kuka sanya gaba. Anwar, a kula da amanan 'ya'yan mutane da ke kanka. Kada ka yi amfani da fifikon kana son ɗaya, ɗaya kuma biyayya kai mana ka amsa zaɓin mu. Ka sani shi Allah babu ruwansa, tunda dukkan su amana ne a gare ka. Duk wacce ka zalunta a cikin su, Allah zai fitar mata da haƙƙinta gwargwadon yadda ka zalunce ta. Kuma ka sani idan har ka wulaƙanta Laila, to mu ka wulaƙanta, saboda mu ne muka zaɓe ka ba ita ba. Don haka ka kwatanta adalci gwargwadon iko da kuma jin tsoron Allah akan duk abin da zaka gudanar." Daddy ya kai ƙarshen maganan yana tsare Anwar da jikinsa yayi sanyi da kallo. Kamar yadda Momi ita ma idanuwan take kan nasa. Tunda ya shigo take karanto damuwa akan fuskan ɗan nata, sai dai bata ji za ta tambayi me ke damunsa ba. Don haka ita ma sai ta ɗora masa da nasiha da jan kunne akan ya kula da Naila ya kuma yi adalci a tsakaninsu da Huda. AA Mai Nasara ya dubi Momi a maraice yana faɗin, "Insha Allah zan kiyaye, Momi. Daddy, ku dai ku taya ni da addu'a ne kawai domin ina buƙatar sa daga gare ku." Daddy ya jinjina kai yana faɗin, "Addu'a kullum akan ta muke, Anwar. Allah ya muku albarka." Anwar ya amsa da "Amin, Daddy." Mummy ta dubi Anwar tana faɗin, "Nayi waya da malam da safe, yayi min bayani komai akan abin da ya gani tattare da ku. Ina so ka kula da addu'a tare da tsananta ibada. Ta wannan hanyar ne kawai zaka kuɓuta daga mushrikai. Sannan dole ka dage da amfani da duk abin da zai dinga baka na taimako don karya duk wani sihiri. Ka sani sihiri gaskiya ne tunda har ya ci lafiyayyen halitta. Don haka dole ku dage daga kai har Naila. Ina fata zaka kiyaye. Ita ma Laila zan kira ta in sake jan kunnenta akan kula da shan magani da ibadunta. Allah ya daɗa tsarewa ya kare mu daga mugun ji da gani, ya shiga tsakanin mu da duk mai nufin mu da sharri." Gaba ɗaya Daddy da Anwar suka haɗa baki wajen amsawa da "Amin, Momi." Da haka Momi ta tashi ta bar Anwar ɗin da Daddy suna tattaunawa akan harkokin business ɗin Daɗin da kuma maganar buɗe private hospital da Anwar ya fara aikin ginawa a Kaduna. Don har aikin ginin ya fara nisa ma. AA Mai Nasara bai bar gidan ba sai da suka yi sallah azahar da Daddy suka ci abincin rana, sannan ya sallama da Momi ya bar gidan. Ko da ya isa gidan ta baya ya shiga ɓangaren nasa da ke part ɗin Huda. Bedroom ɗinsa ya shiga ya kulle ta ciki don so yake yi bacci zuwa la'asar ya tashi. Ko kaɗan Huda da Mami da bata jima da shigowar gidan ba, ba san da dawon AA Mai Nasara a cikin gidan ba. Mami Hajiya Zaniza da sai ɗaiɗai akan gado, yar gaban goshinta ne ke faɗin, "Hudalla, ki kwantar da hankalinki, matuƙar mun ci nasara akan aikin nan an yi shi babu mushkila, zaki mallaki doctor sai yadda kika juya shi. Matsala aka samu, uwarsa na tsaye akan su shi da yarinyar, amma boka Tsigau ya shaida min cewa idan suka gama shanye kare tambayan da aka ba su, to shine za mu gina sabon aiki akan su ya tafi yadda muke so. Amma a yanzu duk abin da muka yi sun lalata shi, shirin da ke jikinsa ya lalace sai abin da ba a rasa ba. Shi yasa ke ganin yana aikata duk rashin mutunci da yake yi. Dole sai mun yi haƙuri akan duk abin da zai dinga faruwa daga nan zuwa lokacin da za mu kammala namu shirin, sai mu kuma mu ɗora namu mu zuba shege kafasa tsakaninmu da uwar tasa. Shi yasa na saki bakin jaka na ce da Tsigau a yi komai da zafi-zafi, kada a ɗaga ƙafa ko a tausaya." Huda da ke sauraron Hajiya Zaniza ta gyaɗa kai tana faɗin, "Yanzu Mami haka zan zauna har kwanakin amarci na da shi su tafi a iska yana tijaran ni? Kin ga ko yadda nake hango zallan tsana a idanuwansa kuwa? Gaba ɗaya ba zai taɓa saurara ta ba bare har ya kuma yadda mu kwanta. Shekara ɗaya, Mami, ke kuma kin san cewa dole ina cikin bala'i domin da aka yi ba na wasa ba ne ba. Ina zan kai abin da nake ji?" Yadda Huda ta ƙare maganar tana hawaye ne ya sa Hajiya Zaniza dafa ta cike da kulawa take faɗin, "Dole haƙuri zaki, Huda, har sati ɗayan yayi su gama shan abin da shegiyan take ba su. Matuƙar kina so mu ci nasara, dole ki nisance inda yake don gudun matsala. Don yadda yake jin ki a zuciyarsa yanzu, Tsigai ya tabbatar min da cewa idan muka matsa komai zai iya faruwa. Tunda tun farko mu muka janyo zuciyarsa gare ki, ba son ki yake ba. Shi yasa yake jin matuƙar tsanan ki a yanzu mai zafi. Don haka ya zama dole idan kina so komai ya gyaru mu same sa a tafin hannunmu, sai kin yi wannan haƙurin kin kuma nisan sa, ki bar sa da yarinyar ko ma meye, da zarar mun mallake sa da ƙafafuwanta za ta fice ta bar masa gidan saboda bala'in da za mu haɗa ta da shi, sai ta ji zaman gidan ya gagare ta.
Hajiya Zaniza ta ƙare magana tana jan wani matsiyacin ƙwafa. Ita kuma Huda da ke share hawaye ta dubi mamin nata tana faɗin, "Shikenan mami, zan san yadda zan yi na danne ko ma meye, don ina jin son AA fiye da kowa a yanzu. Zan iya jure komai, zan kuma iya yin komai don na ga na mallake sa. Matsala ta ɗaya ne a yanzu, ina cikin buƙatar wanda zai ɗebe min kewa, amma na san wanda zai ɗebe min kewa kafin komai ya daidaita." Huda ta yi maganan babu digon kunya bare tsoron Allah a idanuwanta, kamar yadda Hajiya Zaniza ba ta yi yunƙurin tsawatar wa akan furucin Huda ɗin ba. Suka ci gaba da ƙulle mai su har lokacin da Hajiya Zanida ta yi harman tafiya. Huda ta rako ta wajen mota, inda Hajiya Zanida ta yi fakin ita kaɗai take tafe babu direba, domin in dai za ta yi tafiya cikin garin Zaria wajen shige-shigenta sam ba ta yarda ta fita da direba saboda sirri. Ta fa gane ta ja motar da kanta, saboda haka direba sai ta shige ta mai da ƙofar ta rufe tana danna motar ki. Sai da wuta ta ga fitan mamin wajen gate sannan ta juya cikin gida, zuciyarta na faman hasashen ta yadda za ta iya jure kwanaki 7 ba tare da namiji ya raɓa jikinta ba, duk da yanzu babu namijin da take kwaɗayi sama da AA Mai Nasara. Wani fitinannen sha'awar ci gaba da kasancewa da shi take ji na a zazzalan zuciyarta, sai dai ta san yanzu ba za ta kuma samun kansa ba. Dole ta nemi mafita kafin kwanaki su cika ta samu biyan buƙata akan Anwar ɗin. Har ta isa ɗakin baccinta tunanin da take kenan ba tare da zuciyarta ta samu hutu ba sam. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.